Da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan, sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da daddare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu, ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da man ya wadata kawai.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Mata a bashi an bashi.
Ikon Allah.
Da kake ta magana, ai muna da gidan ko? Muna da gidan.
Hajiya, kin gane wannan abin da ke gani ko hoton ƙirji ne aka je aka ɗauka ga baki ɗaya haƙarƙarin yaron guda shida duk sun tashi daga aiki. Dan ko yaron ya warke ba lalle rayu ba, sai ya nakasa. Saboda ya riga a guje fa ya shigo fa.
Gaskiya ne.
Ana tsaye da shi, ana tsaye da shi, yake tsaya nuna mana wai shi abin nan ne.
To.
Kake ta magana, Allah shi yake raya bawa ko? Ran ko ai hannun Allah yake ko kuwa?
To amma Hajja, kin gane dan yaron da aka buge shi ya taɓa haƙarƙarinsa. Domin sai da muka je aka gyara shi, wannan ma hoton ƙirjin ne aka ɗauka muka zo da shi domin ya zama cikakken shaida.
Garin yaya haka?
Tuƙin ganganci yake.
Ni za ka ce tuƙin ganganci?
Tuƙin ganganci kake.
Lokacin an ba da hannu kuma kafin danja ta ɗauke na tsallaka, kuma yaron a guje yake to ai akan keke.
To me amfanin birkin mota?
Tunda dai yaro bai mutu ba, alhamdulillah, ai abin ya zo da sauƙi.
To na san hakin ɗan adam. Wallahi ko me ya faru ba zan gudu ba.
Ga receipt na aiki da aka yi wa yaro, ba mu sa kuɗin man motar mu ba dai, amma ga yasiri ga kuma receipt.
A'a, ai ba buƙatar receipt. Kawai ku faɗi menene ake buƙata da aka kashe, tun da wannan tsautsayi ya gifta bayan da za a yi, zan biya. Nawa ake buƙata?
30,000 ne.
Ba matsala, za a bayar. Allah ku yi haƙuri.
Wallahi Hajiya, saboda
Ina motar?
Ai ko dan mutuncin ki ma.
Tana wajen mu.
Tana ofis. Kuma har magana kake wai motar sai an yi belinta.
To shi kenan, yanzu wa za a ba a ciki?
Gani nan.
To gashi 35,000 ne. 30,000 kuɗin aikin da aka yi, 5,000 kuma na belin motar, don ba na son rigima tunda an zo gida a kashe wannan magana da Allah ya wuce.
Hajiya, magana ta ƙarshe. A ja masa kunne ya daina tuƙin ganganci. Duk sanda muka sake kama shi.
Kai ma ai kana da hannu ka ja ka gargaɗe ni. Ki bar shi in shi mara haƙi. Gargaɗe ni. Ka gargaɗe ni.
Menene haka? Ku yi haƙuri da Allah ku kusa.
Ka zo mu je mu baka mota.
Karɓo motar, ku yi haƙuri.
Ruwan
Kai ya aka yi baba?
Ai na gaya ma.
Kasu ina rasit ɗin nan, ka san shi kansa rasit ɗin nan yayi rana. Kai in banda mun zo mata haka fa sai a rena hankali.
Mu ba renin hankali ba.
Ai ina ganin ƙoƙarin ku. Da rayuwar nan ka san ɗawainiya ba ta ƙarewa. Ga 5,000 sai ku kasa ku tsatsaga kowa azbashi.
Ban gane ba.
A'a, A'a, tsaya da
Ban gane ba. Nawa a karɓo da za a ce za a ba mu?
Ba ruwan.
Ya ba na son fitina.
A'a, tsaya da Allah.
Wallahi ni in ka ga fitina ka gani. Wallahi
Abin tsaya dan Allah, ka tsaya mun.
Yanzu kai yanzu idan asibiti suka same mu da wannan kes ɗin, me ke tunanin za a yi mana?
Haka ne, ni na san-
Daɗi na da kai ka bari ba ya gina ba, ka bari yanzu za mu rusa.
To haka ne.
Yanzu abin da nake so da kai. Yanzu in kai mana haka ai ba kai mana adalci.
To me kake so a yi?
Yanzu raba su za ka yi daidai. Kaso uku ka ɗau kaso ɗaya ka ba mu kaso abin da za ka yi mana. Amma kai mana haka ai ba adalci.
Ku riƙe ni ba na son fitina.
To ni na riƙe na.
Ba na ka riƙe naka.
Kwarai kuwa.
Ban gane ba.
Allah ya sa. Gashin ƙara muku biyar goma.
Wannan na wani.
Kai ma ka ce ka karɓi naka.
Na karɓi na dan na fuskanci dan aga mutum ruwan salihai ne da shi sai a cuce shi.
Kai Na'am.
Rani. Rani in baka ban ba wallahi sai na je na ga Hajiya ƙarya miki haɗo baki muka.
To Allah ya kiyaye to. Ga dubu to.
Ai ba 1,000 ka ba.
To nawa kake so na ba su?
5,000 za ka ban ni.
Sun cika ba ka ƙara ta saba. Ai ba siyayya kai, siyayya kai.
Ba siyayya ne ba, amma dai ai ya ɗo baki ka san muka yi.
To gashi.
Saura 100.
Kale shi haka.
To shi kenan.
To kai dan Allah dan annaba na san kai ne ma mai siffar mutanen arziki. Ku yafe min ku banni da dan abin da yake hannu na burbushi dan Allah.
Sai ka ban na kowa ka bashi nasa, to ni ka dangare ne da ba za ka ban ba.
Kawai.
Kowa nasa ne ma sai
Ka sallame shi kawai.
To ga 15 ka ya Sai nawa?
Ba zan karɓi 15 ba. Sai ni ma 5,000 za ka.
To ai kaga gaba ɗaya kuɗin.
Kaga abin da nake so ka bashi 2,000 zai ba da 500, ni man ba da 500 sai mu ƙara masa.
Ni ma zan bashi 500 Shikenan ba ku.
Ki haƙuri karɓi za mu.
To sallami mai mashin mutum.
Shi ma sai na bashi.
Shi ma sai ka bashi.
Sai na ba mai babur.
Kwarai kuwa.
Sai na ba mai babur. Haka za ku bar ni tsirara?
Sai ku san yadda za ka Ni dai na yi gaba, ku zo mu tafi mana.
Tsirarar arziki za ku yi min?
Malam, tashi mashin mutum. Je ka za mu sallame shi.
Na ce ku bar ni in shiga in je in gaya mata. A'a, ya za ku ce ba inda zan shiga? Sata ne? Hajiya! Hajiya! Hajiya!
Kaga idan ba hajiyar nan mu tafi da shi.
Lafiya 'yan sanda a gidana da daddaren nan?
Wallahi ba za ku ci mutunci na ba.
Hajiya, wannan da kike gani tsinannen cin bashin siya ne da shi. Kuɗin mutane ya je ci, aka kai report ɗinsa ake ta neman sa an rasa inda yake. Shi ne aka kai report officer ya zo aka yi ram da shi aka kamo shi. Ya ce a nan gidan yake, shi ne aka kawo shi nan gidan.
Ai ba sata ne ba.
Ƙanin sata ne ai. Hudu.
Na'am.
Kai ko me ya faru ka ci bashi har aka yi maka irin wannan cikuma kaman ɓarawo?
Hajiya.
Kwaran kwata ka tafi gaduro.
Matsala ce ta taso min. Kuma ba na son in zo in rinka kawo miki ƙorafe-ƙorafe ba daɗi. Ɗan uwana ne Iliya ba yi da lafiya, shine na je na karɓi kuɗin Hamisu Tanka. Shine na ce idan na karɓi albashi sai in je in biya bashi. Kuma ni dama damuwa ta gobe za ki tafiya da sassafe, kar ki ga baki ganni ba in ci amana. Na ce to in zo tunda in kin san zancen su zo su mai da ni su kulle.
Amma saboda Allah banda abinka, tunda larura ce menene a ciki dan ka gaya min? Wani abu ne a ciki? Yanzu duba ka ga irin wannan abin, ka je ka ciwo bashin, gashi yanzu sun riko ka kaman ɓarawo.
Hajiya ai kanwar sata ne.
Ai ba sata
Ai bashi ofisa ba sata ba ne. Yanzu dai maganar da ake ta naira 60,000 ce.
Kwarai ko.
Ina zuwa.
Ba ku zo ku ci mutunci na irin wannan roƙon da za ku yi.
Wallahi Allah ya ce.
Eh, ko gwamnati na ɗibar wa kuɗi ai min wannan.
Wallahi da sai ka
Kar ka cika baki tunda dai hajjiyar ta ce za ta biya, kai shiru. Zance duk ba naka ba ne.
Kai kuma kai tafiyar kamar.
Malam lafiya?
Ka san gidan hajiya ba dole ne mu je
ka wajen aiki. Gashi ofisa tisa. Ki ƙirga sosai.
Ai na fi ƙarfin ba da kuɗi ne.
A hajiya ba wani abu aka ce ba, tisawa za a yi, kirgawa zai yi dan a tabbatar.
Ku sake shi.
Hajiya za mu je ofis tukunna a yi signing sannan mu sake shi.
Wallahi tun da an sallame ku babu inda zan je, ku yi sanin ɗinku.
Ya zan kira ogan ku, ya zan kira DPO a waya.
A ba sai kin masa waya ba. Ba sai kin masa waya ba, komai za mu je can a ciki.
Da ka tafi gaduru.
Ki je kawai shike ba komai. Ce.
Na gode hajiya. Na gode hajiya. Allah ya ji kan mahaifi, Allah ya ji kan alaji, Allah ya ji kan alaji.
Nan gaba duk matsalar da ta taso ka ringa zuwa ka sanar da ni, ba ni bace uwar gidanka, ka zo ka sanar da ni. Yanzu irin wannan rukon da suka yi maka ai wulakanci ne.
Ni ma dan dai ba yadda zan yi ne, abin da ya sa ma muka zo saboda na san gobe za ki yi tafiya dan kake ga baki ganna ba. Da sai dai ko me wasu yankin hukuncin dan kada na yanzu in gaya miki korafi. Na gode madalla.
Allah sa ma ba su sa ka asal ba.
Sun sa ni asal ɗin.
To ka je ka yi wanka yanzu zan turo wannan ta kawo maka abinci.
Na gode madalla hajiya. Madalla na gode.
Direban hajiya Hudu.
Hajiya an tashi lafiya.
Lafiya ƙalau. Da fatan kin gama aikace aikacen ki.
A ɗaura ruwan wankan ne.
Eh, ki ɗora ni dai mun yi wanka ina ga dai.
Ɗaura mu.
Ka zo a wata sa'a. Ko kuma ka zo a rashin sa'a ba?
Ya ga ƴaƴanmu gaba ɗaya. Ko aure aka yi. Ai kaga yawan yanzu mu kula da maraicin su ko ba ko.
Duk kulle-kullen da kake da manufarka a kaina da ‘'ya'yana duk Allah ya tona asiri.
Da ne?
Yi ƙwarai ‘yan magana suka ce kanka ga biri biri ya ganka.
Haka ne.
Da aka yi komai ma wato ashe dama manufarka wato ka zo ka aure ni ba ta ka kula da ‘'ya'yana marayu kake yi ba sai dai ka ci dukiyar da aka bar wa marayu ko? Dan a kula da su Allah ya sa muna cikin rufin asiri kake so ka zo kai kwance kwance ka ci dukiya to Allah ya tona asirinka. Ko? Shi yasa kake son aure.
Waya ga wani.
Ko ma waye ya faɗa mu?
Allah ya isa.
Da aka yi.
Wanda ya faɗa.
Menene Allah ya sa a kirawo shi mana.
Kuwa.
In kirawo Hudu direba da shi kai magana sai in kirawo shi yanzu.
Haka yi mu?
Hudu direba ne a kirawo shi. A ai ba a kirawo shi sai a zo ga maciji ai ba a nuna ja.
Ba wani kira.
Dan haka ka ga hanya.
Ba ma ya haka.
A babu sauran wani abu.
Don Allah ki daina ɗaukar maganin wannan.
Na gaya maka babu sauran wani abu ka kama hanya ka tafi ka bar ni da marayun ‘ya'yana. Ba na buƙatar ka a gidan nan.
To irin wanda sai kira ne da ke kin ga za su ɗauki wani abu ne daban.
Su ba.
Kin dole ko ke.
Me haka ne? Ka fita ko kuma in sa mai gadi yanzu ki fita da kai daga nan gidan.
Za ka bar mana da kayan karyawa fa.
Ni
Amma mama
Ci gaba da karyawa ku fara. Shi ai madara ne
Ni ban cokali ba.
To a tashi lafiya.
Amma gaskiya Udu ba kai. Babu sallama babu komai ka zo ka tsaya a bayana ka ce wani mai gadi?
Sai kin yi min afuwa kuma sai kin yi min uzuri. Ba wai rashin hankali ba ne. Zuciyata ce take ɗarsa min abubuwa da dama kuma na yi na yi in fi ƙarfin zuciyata abin ya gagara kuma ba yin kaina ba ne. Kuma ni duk abin da za ki gaya min ba zan ji haushi ba. Ni dai fata na kullum ƙudurina ba sai na gaya miki ba kin sani. Kin san ƙudurina.
Ko ba gaskiya ba ne?
Kai dai a rayuwanka ba za ka taɓa canjawa ba. Na yi maka wani tun a waje na ce maka ka fita harka na. Yanzu a cikin daren da ka shigo min kicin ina aiki, wallahi zan maka kuwa Hajiya ta fito, kuma wallahi tallahi zan ci ga manufan da kake ina da shi. Hudu, ka fita harka na.
Kin na ji in gaya miki, ko mata da ake cewa kaidi ko sharrin mace, bari in gaya miki, na fi mace sharri, na fi mace kaidi. Ni ɗin nan da kika ganni, shi ɗan ma idan ya ganni guduwa yake ban waje saboda sharri na.
To kanka
Cewa hajiyar ni kuma sai in gaya wa hajiya, sai in ce ke kika buɗe min ƙofa na shigo, ke kika yaudare ni, ke kike so ki lalata ni.
Ai kowa ya san a gidan nan bana shigan banza.
To?
Wallahi tallahi kuma in kace zaka yaka sai in kama riganka in yaga ta baya in ga iyakanka in ce wa hajiya ga abin da kake nema da ni tunda ka ce kai baka da kunya. Wallahi tallahi ka fita. Hudu, ka fita a kicin ɗin nan.
Ai sai an yi abin kunya zan fita.
Hajiya!
To.
Hajiya!
Alwala zan yi.
Munafikin Allah, munafikin Allah.
Abin da ya sa na kirawo ku shi ne, na yi ajiyar kuɗi a gidan nan. Manta su nema a falo na shiga ciki, kuma kuɗin suna da yawa. Amma na fito na nema na rasa. Kuma na tambayi ‘'ya'yana duk sun ce ba wanda ya gani, domin ‘'ya'yana ba su taɓa ɗaukan mun kuɗi tun da suka taso. Shi ya sa na tara kun tambaye ku a cikin ku wa ya gani ya kawan min da su, yanzu ina buƙata a dawo min da su.
Hajiya, kin san shekara da shekaru muna nan gidan, kin ga bawa yanda za a yi ki aje abu mu ɗaukar miki. Ko da kin aje abu kuma idan har baki san inda kika aje ba, ina iya ɗaukawa in dawar miki. Wallahi Hajiya, ni ban ga kuɗin ki ba, kuma ko da na gani ma zan iya baki.
To, Hajiya barantana kuma ni a cikin gidan nan har aike na kike banki in je me in ciro miki kuɗi, inda zan ɗauki wani abu a nan sai in zara kowace rafa sai na zari biyu, ba gane ya za a yi ba. To me amfanin ka ɗauki abin da ba naka ba?
Kai da Allah kai wa mutane shiru, ba maganan banki ake yi ba. Kai ka fi kowa magana, in aka tashi magana ka ce ana aikan ka banki, ana aikan ka ina, maganan falo ake, a falo aka ajiye kuɗi ba a gani ba.
An zo gurin yanzu ne ma sanda zan yi bayani. Ai da na so na rufe asiri sai na gama jin kunyan mara kunya asara ne. Hajiya, ba zan miki ƙarya ba, kuma ba za a yaudare ki da ni ba. Wannan yarinya ba za ki gama lafiya ba. Ƙarshen ki da kallo.
To ga mun ya ake ciki.
Hajiya, ido na idan ta kadan ba sai da na ga kuɗin a hannun ki kin ɗiba ba shege nake.
Ita da take shiru shiru?
Ƙwarai kuwa. To za zan mata magana sai ta ce min in bari wai sai a yi kashi mu raba. Sai mi 60-40 ko 30-70. Na ce sai ka ce a sinima shine in an haska fim za a ce to bari a cire 60-40 ko 70-30. Na ce ba da ni za a yi ba. Duk haka fa bai ba wai sai an yaudare ni. Ni muharramin ki ne kika yi mun sigina. Ya kamata a ji tsoron Allah tunda ni ba muharramin ki ba ne.
Yanzu ba abin da na rage ki da shi in do kuɗi na zaki ɗauka? Ashe duk wasu lokuta da nake ganin ba daidai ba nake yin shiru, wannan ma dan da yawa ne. Dama ke ce Indo.
Wallahi Hajiya ban ɗaukar miki kuɗin ki ba, wallahi tallahi ban ɗauka.
Saboda haka in ta tashi tafiya Hajiya za ta koma garin su, zan iya halacci guda ɗaya shi ma dan saboda ke zan yi, sai a tattara kayanta in je in kai ta. Wai har da wani bayani wai ai ni yanzu ka san me yasa na ɗebi kuɗin nan, dalilin da yasa na ɗebi kuɗin nan dalili ɗaya ne, biki na in yanzu Hajiya ni gani na kai ba wani abu za ta yi mun ba, kaga sai in ɗan samun aika gida sai a ɗan yi mun ko da ƴan kujerun nan ne na zamani. Na ce to dai a ji tsoron Allah.
Shi ke. Tunda abin haka ni na san matakin da zan ɗauka.
Kai ne ina za ka je da mota da nan. Tarrabar Ubangiji ba za ta yi ba kan ba ta yi wa wannan. Ko dan kanka da ba ta yi wa wannan. Dare ta riga ta yi baka.
Kai wani irin mutum ne kai, wani irin bulkumi ne kai, kullum ana nuna maka hanya, kullum ana nuna ma harkar da zaka zo ka ci arziki.
Madana turku jiji. Sun ce mana tarku jiji.
Tun da kake kai ka taɓa riƙe 50,000, baka taɓa riƙe ba. Albashin ka ma bai taka kara ya karya ba. Ka bari mu haɗa kai da ni da kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe a zo a buge harka. So nake wannan
Ka haɗa kai ka haɗa kai ka da mu.
Da kai.
Ka ma muna da warewa ka ce za ka haɗa kai da mu.
To ni dan gaban ne?
Tarnatsa ba mu yadda.
Ka bari mu haɗa kai da ni da kai mu haɗa kai.
Kada ka taɓa mu rawani. Kada ka sake taɓa mu rawani.
Nawa zan baka Hajiya ta tambaya waye ya fita da mota ka ce baka sani ba. Ka gane? Ina so fita da ita ne in an tambaye ka ina mota ka ce baka sani ba.
Kina ce game baki.
Eh.
Ai, ai mu ba mu game baki.
Baka.
Ba mu game baki. Ko da fita. Ba mu cin amana.
To kai baran gaya ma in fito maka a mutum ko kana so ko baka so ko baka yadda ba. Yadda yar aiki ta bar gidan nan in baka yi wasa ba kai ma za ka bar gidan nan. Ba san ai duk matsayinka bai kai ni matsayin.
Dan karamiyar mai kama ba abinci ne.
Kwarai kuwa. Ko ka ganta?
Ba mu ci amana hajiya.
Kai.
Tarnatsan Ubangiji ba mu ci
Kai tarnatsa, kai tarnatsa. Abin da nake so da kai ka san wannan dan uwan Alhaji mai nan gidan? Ai kaga ya bar nan gidan ni ne sanadi ya bar nan gidan. In kana son zaman lafiya ka ɗaga mun kafa ba ruwanka da harka. In an tambaye ka abu ko mun matsi ka ce baka san komai ba.
Ka agenda Alhaji take ba mu sai take ba mu sukari ko takan ba mu na abinci da ba wallahi ba mu ci
Kai baka da
saboda mu wallahi. Kai kayan kamar miji mana.
To ka je dai. Ka je kawai.
To kuma ta tafi ta sani abin da take
Kai ka je eh. Ka ce mata na fita da mota.
Tar na tsaba ta yi.
Ka je dan gidan tar na tsaje ka.
Za mu ga da kwaran kwata sai mun ga.
Ka je ka.
Sai mun ga.
Gaya mata. Kebi Gusau. Ta kake taimun da ya haƙuri za a kawo. Kana kallo sai da na fita da kaina ina ta fafutuka. Ya kamata ku je ku samu abin
Gidana ai mu gidan nan ba yaudara. Tashar NATO ce, kowa ya san NATO a Najeriya.
To ni ma ba dan na ji labarin tashar NATO din bane na riga na zo. Kuma ta kake in jira in jira.
Tashar NATO rijiyar zaki moto park. Kowa ya hau.
Mota gidan ta aka ɗaura mata Kano Gusau. Kai malam fito mana.
Kai kai me haka?
Za a kai 'yan sanda fa.
Me haka? Gurin Maulidi zan je in kai su mai aduwa.
Maulidi da fasinja? Kuma da Gusau akan mota? Ba mu kullum mota. Ko kira ni.
Kira maka wuya ma.
Allah
ce ka kira maka wuya tunda baka da kunya. A ka sa hannu ka da kyan tunda kai baka da kai din me?
Dan hajiya ne fa.
Dan ko dan makawiya ne kai ka sa hannu ka da ke ni. Ka da ke ni. Ka da ke ni.
A gwiwa yake.
Ko ka tara mutane. Kai kuma munafiki da kaje kai kuma
A gwiwa yake ƙyale shi. A gwiwa yake. A gwiwa yake.
Kai kuma
Wani zai iya maka wannan.
Idan akwai matsala a sauke fasinjan nan a dora a wancan mota. Kaga sauke da Allah.
Motar gidan mu ce fa.
Malam ba wata matsala. Kar ka yadda zancen duniya ya ruɗe ka.
Ƙarya yake yi.
Za a
Fito da shi na gaya ma.
Assalamu alaikum. Na'am.
Yaya za ka zo ka shige kai tsaye? Yaya me ya faru a wajen aikin naka?
Gafarta malam wanda bai ajiye ba ya shiga uku. Mutane ne dole idan har baka ajiye ba wallahi ka shiga uku. Na tafi ina bauta a gurin masu lokaci. Ban yi amfani da lokacina ba. Da na yi amfani da lokacina da sai dai ni a zo a amfani da ni. Kuma mutane ne malam yanzu duk inda ka je duk inda za ka tsuguna yanzu mutane yanzu yawanci mutane ba sa sun ƙi su fahimci Allah. Gutsuru tsoma ta yawa an je an je an shiga an fita an raba ni da inda nake nema. To ya zan yi?
A Hudu, abin da ka faɗa ba haka. Abin da isa mutane da dama sun sha zuwa nan suna gaya min irin abubuwan da kake aikatawa.
Kin gani ko? Nan ɗin ma an zo an kaka shedi na can ma an je an kai to sai a kashe in an kashe ni shikenan wanda yake so baya so kai ya gani sai ya rayu.
Hudu, tura ta kai bango. Dole ta sa sai na gaya maka ko kai wannan.
Ni ɗin? Eh. Hudu, ka san kuwa ko kai wani. To yadda kake.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Karamakallahu. Baka da fitowa.
Yau sanu. Yau sanu.
Akramakallahu. Na san za ka yi mamakin mun yi sallama da kai kuma ka zo ka gama da yaro a hannun. Abin da ya faru ya sa har muka taso muka taho zuwa gurinka. Akramakallahu, muna tafiya a kan hanya sai Allah ya nuna mana wannan yaron a cikin juji. Har zuciyarmu ta ayyana mana mu gudu. Sai muka ga mu ceci rai, bai kamata mu gudu mu bar shi a cikin juji ba, domin ba mu san albarkar da Allah ya masa.
Gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne. A malam, muna so ka gaya mana cewa menene ƙudurin iyayen yaran nan ne, sannan kuma menene makomarsa idan ya girma. Malam, ka kalla ma yana mamula baki, shi ma menene ƙudurin yaran nan ne?
Ka talla gafara, ka fiye shirme. Ana magana ta hankali ka zo kana yi mutane shirme.
Abin da zan ce shine, wannan abin da kuka yi Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma irin wannan an shayinta. A je a ɗauki jariri a jefar da shi. 99 cikin 100 halaka suke yi wa innan jariran, ba rayuwa suke. Sannan kuma abin da ɗan uwa ya faɗa ya ce menene makomar wannan jariri? Menene makomar uban da ya samar da wannan jariri? Meye makomar uwar da ta samar da wannan jariri? Abin da zan faɗa shi ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, man qatala nafsan, wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya, faka annama qatalan nasa jami'an, kamar ya kashe mutane ne gabaki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara mana wannan aya a cikin ingantaccen hadisi. Sannan kuma a je a yi lalata ta banza, a samar da ɗa na shege ba ɗan halak ba. Ga bala'in da mutum ya ɗora wa kansa na zinar da i bai gama saukewa ba. Ga bala'in jefar da mutum ƙwaya ɗaya, al'ummar Annabi Muhammadu, a jefar da shi a cikin shara, a jefar da shi a cikin bola. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda duk ya aikata zina, ya ce zina walgina la yajtami'ani, da zina da wadata ba sa haɗuwa waje ɗaya, kamar inda ruwa da wuta ba za su haɗu a cikin ƙwarya ƙwaya ɗaya ba. Duk mutumin da zai aikata zina, kafin ya aikata sai Allah Ubangiji ya turo mala'iku sun zare fatar jikinsa. Abin da yake haɗuwa namansa da namanta da suke zina shi yake haɗuwa waje ɗaya. Idan masifar zinar ta zuba a cikinsa a mai musu da fatar su, ba abin da zai kankare wannan sai wutar jahannama. Wutar jahannama kuma mun sanya take. Mu da muke aikata irin wannan aikin mun sanya ya wutar jahannama take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan tartsatsin wuta ya tartsatso daga alkiyama ƙwaya ɗaya ya faɗi a mahudar rana, wanda yake mafaɗa rana sai ya ji zafin wannan tartsatsin wutar ba garwashi. Amma muke wasa. Wannan yaro ba shi da wata makoma ba ce sai abin da Allah Ubangiji ya yi masa, sai arzikin da Allah Ubangiji ya yi masa. Amma da wannan yaron da ɗan da aka haifa a ɗakin sunna, Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a wajen Allah, ba shi da komai wannan yaro. Kuma ni kamar inda aka kamo wannan yaro, na yi alkawari zan karɓe shi. Tabbas zan karɓe shi, zan mai da shi ɗana. Ɗan da na haifa a ciki na ma bai kai shi martaba. Matar malam, wani yaro da ke gani amana Allah ce. Mu Allah ya zaɓa, mu ya danka amanarsa. Domin mutane dubura sun ga wannan yaron a wannan jujin sun gudu sun. Wayanda suka ɗauko wannan yaron suka ga cewar babu wanda ya cancanta suka yi wa wannan ɗa ya riƙe in ba mu ba. Saboda haka ba dan ma ba ki riƙe wannan yaron fiye da ɗan da kika yi. Maraya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ɗan da ba shi da uba ma a wannan da yake cikin garari, wanda duk ya kula da rayuwarsa za su zama a cikin aljanna shi da manzon Allah matsayinsa kamar haka ne. To ina ga wanda ma bai san uwar ba, bai san uban ba, bai san ya za a yi a rayuwarsa.
Malam, insha Allah zan riƙe shi kamar ɗan da na haifa a cikina. In Allah ya yarda. Wannan aiki ai aikin lada ne. Iya abin da Allah zai mana ba.
Alhamdulillah, dama bana jinki. Allah Ubangiji ya taimake mu.
To amin malam.
Ka ji yadda kake.
Wa iza marru bihim yataghamazu wa iza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin.
Hudu. Wallahi summa tallahi ba mu so a ce mun bayyana maka wannan asirin da baka sani. Wannan sirri babu wanda ya san shi sai wanda aka yi abin a zamanin kuma Allah ya kare rayuwarsu.
Yanzu dama ni tsinta ta aka bani da iyaye. Dan Allah dan Annabi, ku yi min aikin gafara, ku yafe min. Ku yafe min. Kuma ina son dan Allah dan Annabi ku ɓoye ku gaya kowa halin da nake ciki. Kuma wallahi ba za ku ƙara samuna da wani abu makamancin irin wannan ba. In Allah ya yarda.
Kai haƙuri ka share hawaye. Mu ne iyayen. Ko tun farko mu ne iyayen. Da mu abin da muka yi tsammani, abin da muka ajiye a cikin zuciya. Wani bai isa isan yaya muke da kai ba, kai kanka ba za ka sani ba sai dai idan Allah ya tashi alkiyama ka gane cewa mu ba mu ne muka haife ka.
Malam, ina iyayena suke?
Mu ne iyayenka. Baka da wasu iyaye. Sannan kuma ne maka albishir da wani. Kamar yadda iyayenka suka samar da kai ta wannan, to babu abin da ya shafe ka tsakaninka da Allah da ɓatanci. Baka da ruwa, baka da matsala. Amma in ka gyara halinka ka zama na gari. Sai dai kana da matsala da iyayenka a gaban Ubangiji za ku yi shari'a saboda ta inda suka samar da. Sannan kuma ina saki shaida. Zan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa kullu mauludun yuladu bil fitrat ko kullu mauludun yuladu ala fitrat. Duk wani abin haihuwa kowane iri ana haihuwarsa ne akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi. A cikin hadisin manzon Allah yake cewa sai dai in daga baya iyayensa su mai da shi ba majusi ko su mai da shi ba nasare Ko kuma su mai da shi bai. To Allah ya yi maka gaman kasa. Mu da muke a matsayin iyayenka yanzu, musulmi ne mu wanda muka imani da kaɗaitakar Ubangiji da kuma manzantar manzon Allah sallallahu alaihi.
Ni ma na yafe wa iyayen nan. Na yafe musu.
Hudu, ka daina wannan kukan da kake yi. Ai baka da iyayen da ya wuce mu. Tunda muka riƙe ka tun kana jinjiri har zuwa yanzu, kaga ai mun gama maka komai ko? Ka yi haƙuri.
Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da dare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share, waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a, mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Ai gwanda man ya wadata kawai.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.